الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka mai sunan babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidin, Ali ibn Abi Talib, a cikin wannan gari na Damagaram, a kuma wannan ƙasa ta Nijar. A karatunmu na mako-mako da muka saba, yau ma kamar kullum za mu tashi daga inda muka kwana. An kwana a aya ta 18, za a tashi a aya ta 20 a cikin suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato yau in ba a manta ba muna 20 ga watan Rajab, hijira tana shekara 1445, wanda ya dace da 1 ga watan biyu shekara 2024, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya fa'alam annahu la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'alam, ka sani, ka nemi sani kuma ka ilmantu ka sani annahu yadda al'amari yake la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah. Duk wani abin bauta da aka bauta mishi bai cancanta ba, Allah ne kaɗai in an bauta mishi aka bauta ma wanda ya dace. Don duk wasu bauta da ake yi to ba a yi ta inda ta dace ba. Malamai suka ce wannan ta daga cikin ayar da ta ba da umarnin ka nemi sanin menene la ilaha illallah take cewa, me ma'anarta, kuma me ta hana, me ta yi umarni a yi. La ilaha illallah ta kore dukkanin bauta ga kowa, illallahu ta tabbatar da bauta ga Allah shi ɗaya, kuma Allah shi kaɗai ne. Duk wani wanda ba Allah ba bawa ne na Allah, kuma Allah ba shi da wani da za a cewa komi Allah ne, saboda Allah ne halicce shi. A'a, komi halittar Allah ne, Allah shi kuma ba halitta ba ne. Da haka nan ba wanda za a bauta ma sai Allah. Duk wanda aka bauta ma kuma komin darajar shi ko da annabi ne an yi shirka, kuma Allah bai ba da umarnin a bauta musu ba, kuma ya yi hani akan a bauta musu, bare wanda suke koma bayan annabawa. Ya ce wastaghfir li zambika, ka nemi gafarar laifinka. Ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma magana ana yin ta ne ga mu da muke zunuban. Walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka nemi gafara wa mu'minai maza, ka nema ma mu'minai mata gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya tarbiyantar da mu yayi istighfari a rayuwar shi mai yawa. Duk abin da manzon Allah zai yi ko ana zaune kawai sai ka ya ci yana cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi. Manzon Allah da kanshi ke cewa ina yin istighfari sau 100 a kowane rana.
A wata ruwa ya ce yana yi so 70. Kenan ya faɗa yana so 70, ya faɗa yana so 100. Kenan manzon Allah ƙila yana yi sama da haka ma. Idan ka kalli duk sanda aka sallame daga sallah, ibada aka yi, amma manzo Allah ya ce assalamu alaikum, shi zai fara cewa astaghfirullah, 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 dan ya tarbiyantar da mu da istighfar, dan kuma ya nuna mana babu wani mutum a duniya da ya tsira sai wanda Allah ya tsiratar da shi. Domin a sallan nan ta iya yiwuwa kayi wani kurakurai, to a sallah ma kenan da ka gama ka roki gafarar Allah, ina ga sauran rayuwar duniya. Shi ya sanya mu nemi gafarar lahikanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma ighfirli khati'ati wa jahali wa israfi fi amri wama anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfirli hazli wa jaddi wa khata'i wa amdi wa kulli dhalika indi. Haka manzo Allah yake neman gafara abubuwa kala daban-daban. Yana cewa Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lam bihi minna. Anta ilahi la ilaha illa anta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila rabbikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Fa inni astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra. Dan ni kaina ina tuban ma Allah a cikin yini ɗaya sama da so 70. To manzon Allah haka gane fa baya lahi, masumi bai taɓa bai. Sannan bayan bai yin ba aka ce to an yahe mishi. Ba lahin aka ce an yahe mishi, kaga lada ne za a ta zubawa. Amma tare da haka yake istighfari dan mu gane cewa istighfarin nan yana da matsayi. Kuma da Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa alaikum bila ilaha illallah wal istighfar fa aksaru minhuma. Ina horanku da ku daga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wal istighfar. Kuma ina horanku da yawan istighfari. Yace ku yawaita waɗannan ababen guda biyu, kalmar shahada la ilaha illallah da astaghfirullah. Yace fa inna iblisa, saboda shi iblis kala ya ce innama halaktin nasu, ni na yi amfani ne da zunubi na batar da mutane, na halakar da su. Wa halakuni bi la ilaha illallah wastighfar. Su kuma sai suka yi amfani da kalmar la ilaha illallah da istighfari, ni kuma suka hallaka ni, ma'ana suka rusa mini tsarin da na yi. Ni na tsara su yi lahi su je wuta dirat, to sai suka faɗi kalmar la ilaha illallah, wanda ita kuma tana rushe wannan banna da aka yi, tana sa maka shiga aljanna, tana ga kuma istighfari da zai sa ma lahin naka ma ya koma lada. Kaga idan kai aiki aka rusa shi, an halakar da kai ko ba halakar da kai ba? Yace to dan haka nan yanzu sai ya sake hanya. Falamma ra'aitu zalika, lokacin da na ga haka tana faruwa, ahalaktuhum bil ahwa'i, sai dai amfani to da bin san zuciya na halakar da su. Domin mai bin san zuciya shi bai ma yarda ba lahi yake. Shi yanzu yana ma rigima ne lada za a bashi abin da yadda ya tabka. Fahum ya hasabuna annahum muhtadun, sai su riƙa tsammanin su shiryayyu ne, alhalin kuma su batattu ne. To wannan hanyar na koma na buɗe na tunda waccan na gabata da riba, to sai ya buɗe bin san zuciya. Allah ka raba mu da bin san zuciya. Kun ga idan ka kalli la ilaha illallah a hadisin bidaka, manzo Allah ya ba mu falala da romo ta la ilaha illallah. Daman falala ta Allah ce.
Duk wanda zai baka falala in ba Allah bai baka ita, to ka rabu da ita. Idan falala ce daga Allah za a yi ta ko daga manzon Allah. Wali innal fadla bi yadillah. Allah da kanshi ce falala a hannun Allah take, yana ba da ta ga wanda ya ga dama. To manzo Allah ba mu falalan la ilaha illallah. Yake ce mana za a zo da wani bawa ranar kiyama, takardu da aka rubuta aikin shi na sabo sun yi yawa, saboda bannar da yawa ce, har sun kai sun zamanto bolin-bolin, mujalladai mujalladai, an jera su inda za ka diba iya ƙarshen inda idanunka ke hangowa jeri da tattafan, kuma ba komi a cikinsu sai he sharrin da ya yi. Gashi kuma wani littafin bolin iya da shahi 500, wani da 700 haka. A karanta mishi gaba ɗaya, a nuna mishi, a ce waɗanda duka laifinka ne kake cikin nan, akwai na wanda kake musu? Ya ce babu, domin duka haka ne, ga shaidu. Shi da kanshi ya gama sarewa, ya yarda, ya sallama ɗan wuta ne shi. Ga mala'iku sun yi tsaye suna jira a ce a kama shi kawai. Masu kama shi gasa a tsaye. Sai Allah ce to ai na yi alƙawari, wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zalunta kowa. Kuma Allah ba a ɓoye wani abu a gaban shi, ƙarami ko babba. Akwai wani aikinka na lada guda a je a kashi. Sai a zo da biɗaƙa. In an ce biɗaƙa, takarda warƙa ɗaya kun ba mai faɗi, wani ta wuce ba karta dindidi. Shi yasa ake kiran kart ko irin farmin nan na zamani ake kiran shi biɗaƙa. Sai a zo da ita, ya taɓa cewa la ilaha illallah tsakanin shi da Allah, ba dan aji ba, ba da a ce shi mai zikiri ba ne, ba da a ce mashi ba zakiru ba, da a ce kawai ya yarda ibada ce yawa Allah, kuma ya yi don Allah ya karɓa, kuma Allah ya karɓa ya rubuta ta. Sai a zo da ita a ce ga wannan aikin kan lada ne. Shi da kanshi sai ya yi awo irin na ɗan adam, sai ce ya Allah, yo wannan da aka kata, ai da kata rishin kata bai da wani fa'ida. Ana zancen wato mujalladai na littattafai na ɓanna, kuma an kawo takarda warƙa ɗaya wanda shahin ma takardar cikin littafin ita a cikin shahi ɗaya ma sai a yi ruwan takardar biyu ko. Sai Allah ce a'a, ai ba daga yawan abin da yake, daga ƙima yake. Yanzu da Allah da zinare da in ka same ta kamar girman zoban nan, an gashi ko? Zinare ce da kashi kwano guda, wanne ya nauyi? To shi nawa za a sayi shi? Ita kwa nawa za a sayi ta? Aƙalla ne ta yi giram 10 ko? Kana da kuɗi ko baka da kuɗi? To ashe kima ce ba wannan bace ko? Haka ko a cikin mutane zaka ga an ce ana gayyatar manyan mutane, sai ga wasu matasa samari sun shigo, kuma ga wasu dattawa 'yan shekaru 70 ba su shigo ba. Ah, yau manya haka ce ana gayyata, a ce a manya a kuɗi za a yi kyautan miliyoyi ne. Shi kuma wancan da kake ganin shi bai rasa kamar miliyar guda, wancan kuma tun da yake bai taɓa riƙe jika 100. Babba ne a nan a kwanaki ba. Akwai sarkin da ka shi kwanaki. In ana gayyatar manyan mutane na ƙasar, an gayyace ka kai? Kai ma kila sarki ne na 'yan dako kaje. Ashe kima ce. To da haka in aka ɗora wannan warƙaɗe ta la ilaha illallahu, darajarta da albarkata ya rinjayi waɗancan manya-manyan mujalladai, littattafan manya da sai ta rinjaye su, sai ya zamanto ladan shi ya rinjaye ɗin, sai ya wuce aljanna. Idan ba a taɓa faɗin darajar la ilaha illallah ba sai wannan hadisin, to ya kamata mutane kasi sake kasi wasa da la ilaha illallah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Wanda duk ya wayi gari sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 100, Allah zai ba shi lada kamar ya ‘yanta bayi. Kai ‘yanta bayi ƙaramar lada ce? Ba ƙaramar lada ba ce. To Allah zai ba shi wannan baya, kuma zai yahe mishi zunubi 100, ya sa a rubuta mishi lada 100, ya ɗaukaka darajar shi guda sau 100, saboda wannan kalma da ya faɗa. Kuma a wannan ranar babu wanda yake da ƙima a wurin Allah irin shi, sai wanda ya faɗa abin da ya faɗa ko ya yi shi faɗa. Shi yasa manzo Allah ke cewa idan gari ya waye kun gama sallar asuba, ka tsaya ka yi ta wannan zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Idan kana da wani matsaloli da zaka tashi, sai kai 10, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bambancin 100 da wannan 10, a wannan ta 10 akwai yuhyi wa yumiit, a wadda ake 100 kuma babu yuhyi wa yumiit. Shi ne kawai bambancin su. Wannan za ka yi shi ne a nitse, ka nemi ladan a wurin Allah, Allah zai baka daraja. Kuma idan ka faɗi wannan kalma a wannan tsawon wunin, duk wani sharri da zai zo daga iblisai ko matsafa ko mashewa ko ƴan ko mayu ko ƴan dabo, to la ilaha illallah nan za ta yi gadin ka, abin ba zai same ka ba, saboda ta hi ƙarfin wancan abin. Sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, ya Allah, ina so ka bani wani zikiri da zan yi wanda duk duniya babu wanda ka ba zikiri mai darajar shi. Sai Allah ce, to babu lahi, zan baka fa. Sai ce, ya Musa, qul la ilaha illallah. Yace ka riƙa cewa la ilaha illallah. Annabi Musa tambaya ce ta neman ƙarin ilimi, domin ya san lalle in Allah faɗa ba haka yake. Yace, ya Allah, yo ai wannan zikirin sananne ne a wurin a duk duniya, bayan ka suna faɗa. Yace, ya Musa, ba dai kana neman abin da ya komi daraja ba ne? Yace eh. Yace, to ce la ilaha illallah. Sai ya ce, to bari he Allah ya gaya mishi, ya mishi yadda zai gane. Ka san dan adam ana mishi bayanin da zai fahimta. Sai ce, law anna samawati sab'a, da sammai bakwai gaba ɗayansu, wa ma fihin na gairi, da duk abin da take cikin sammai bakwai ɗin in ka cire Ubangiji, banda Allah mahalicci, wal ardina, inda zaka kawo ƙasai guda bakwai, nauyin ƙasa fa, to ka bakwai duka, kuma ka taho da abubuwan da ke cikin ƙasan na motoci da kayayyaki da aka ɗora da duwatsu da wane ya ajiye siminti kan dubu, wane ya yi gini kaza, duk waɗanda suna da nauyi ko ba su nauyi? Ya ce, to inda za ka tattara na duniya da na sama da na ƙasa, kuma saman bakwai ƙasan bakwai, mala'iku da mutane da kaza da kaza, sai ka ɗora su akan wani sikeli da zai gwada nauyin duniyoyi duka da abin da ke cikin duniyoyi duka, sai a ɗauko la ilaha illallah ƙwaya ɗaya tak a ɗora a ɓangaren sikelin. To wannan la ilaha illallah lamalat bihin la ilaha illallah, la ilaha illallah ta rinjaye su, ta hi sammai da ƙasai nauyi. Nauyin darajar ta ya inda za a auna ya hi abu nauyin darajar sammai da ƙasai. Da Allah, me ka san abin da ke cikin duniya ma tan nawa ne? Duk duniya ba wanda ya sani. To ina wannan misali sai dai kawai ka hararo ka gano abin babba ne, amma baka iya gano nauyin. To idan ko la ilaha illa ta haka abin wasa ce. To ne shi ya sanya ake cewa ka tsaya ka yi bautawa Allah, ka yi zikirin Allah, zikiri na masu hankali na nutsatsu. Shi yasa Allah yake cewa innal muslimina wal muslimati
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah yana zana matsayin mutane ne, amma mutanen musulmi muminai suna da darajoji da Allah yake ba su hawa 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 hawa. Wani ya gama darajojin duka, wani kuma ya samu biyu, wani ya samu uku, wani ya samu ɗaya, wani ya samu huɗu. Kaga wanda ya gama su duka shine wa? Shine mafi girman daraja ko? To malamai suka ce na farko musulunci shine matakin farko, domin in kai ba musulmi ba ne baka cikin ba lissafi. Abinda zai biyo ma wato musulunci baya ka zama mai imani. To zaman ka mai imani shine zai shigo da waɗancan ababe, domin suna ƙarƙashin imani ne. Malamai suka ce he aka ce azzakirina Allah kasiran wazakirat, da zakirai maza da zakirai mata. Zakiru namiji da zakira mace, wanda suka yi zikirin da yawa, ta yi zikirin da yawa, ya yi zikirin da yawa. Shi a duk duniya babu inda Allah ya ce a yi wata ibada ya ce a yi mai yawa sai a zikiri. Ya ce mu yi sallah amma bai ce ba mu yi da yawa, kawai mu yi sallah mai kyau. Mu yi azumi ba a ce ba ana son ku yi shi da yawa, ku yi wanda aka ɗora muku, ku yi mai kyau, ku yi don Allah. Ku yi zakka amma ba ce ba ku yi da yawa, ku yi dai ikhlasi. Ku sadar da zumunci ba a ce ba ku yi da yawa. Ku karanta alƙur'ani, duk abin da aka ce maka na ibada, duk da ma ƙur'ani in karanta shi daga cikin zikiri, to shi sai aka ce zikiri ka yi mai yawa. Duk inda za a yi magana zikiri ba a magana kaɗan. Duk abin da ka sani a wurin Allah kaɗan ne, amma ana so rayuwarka gaba ɗaya ta yi a zikirin. To wannan rayuwarka ita ta yi a zikirin ita ce zikirin da yawa. Domin rayuwar ta kan kashe shekara 100 a wurin Allah ta yi minti da? Ashe ba a wurin Allah take da yawan ba, kai ne a wurinka za ka yi ta da yawa. Shi kuma Allah sai ya maida maka ita da yawan domin iya lokacin da ya baka zikiri kai. Da haka wannan zikirin ya gama rayuwarka gaba ɗaya. Ka tuna Allah ya haramta kaza ka bari, zikiri ne. Ka tuna Allah ya ba da umarnin ayi kaza ka tashi ka yi, zikiri ne. Kaga ana ɓanna ka ce a daina, zikiri ne. Kaga mutane suna alkhairi ka ƙarfafe su, zikiri ne. Ka tafi sallar juma'a zikiri ne. Ka je sallar farilla zikiri ne cikin jami'i. Ka tashi kai qiyamul layli zikiri ne. Ka karanta alqur'ani zikiri ne. Subhanallahi walhamdulillahi zikiri ne. La ilaha illallah zikiri ce. To idan aka tattara zaka fita daga gida bismillah tawakkaltu ala Allah, zikiri ne ko ba zikiri ba ne? Zaka sa riga bismillah, zaka sa kwalli bismillah, zaka ci abinci bismillah. Din me kake? Idan ka diba 24 hours na manzon Allah, ko me zai yi tun daga tashi daga barci in ya farka yana zikiri ko bai zikiri cikin dare? Ya ce wanda ya farka a cikin dare ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir allahumma ighfirli, in yi alwala duk abin da ya roƙa Allah zai bashi. Zikiri ne ko? Idan ka farka daga barci ka dibi duniya ga lahiyar da Allah ya baka, ka kalla sammai taurari ga sunan, ka karanta inna fi khalqi samawati wal ardi zuwa ƙarshe, zikiri ne. Kayi alwala, kayi qiyamul laili, zikiri ne. Kayi shafa'i da wutiri, zikiri ne. Lokacin asuba kayi rakatan fajr, zikiri ne. Aje masallaci ayi sallar asuba da kai, ya zamanto kana nan liman ya zo. Riga malam masallaci ba lahi ba ne, bal ma wajibi ce, so ake kullun ka rigaye malam masallaci. Wannan a nan ne Bahaushe dai karin magana ya faɗi. Ana so ka riƙa rigayen malam masallaci. Bal ma inda za ka yi sallar kwana 40 kullun kana rigayen liman, to Allah zai maka tukuicin har abada baka je ba wuta.
Kuma baka zama munafiki ba. Amma yanzu inda zaka ɗauki ko kai lissafi wanda kullun yana gaba a sahun gaba ake tada iqama azhar, la'asar, magariba, isha'i ta kwanakin nan da juma'o'in wannan kwanan 40, billahi da bihi ka tace a Damagaran ka hudda. Saboda shedan baya bari ba, dan baya so ba a ce baka yana so dai kana nan dai bai da zalika, wata ran munafiki ne kai, wata ran musulmi ne. Sai an sami inda ka samu matsala, wata rana ka makara ko barci ya ɗauke ka. Allah ta'ala samu dace. To da haka dai yan uwa, la ilaha illallah tana da albarka, babu wata kalmar ta kaita, bai kamata ba a yi wasa da ita, bai kamata ba mutane su daina yin ta, bai kamata mutane su riƙa ɗauka ba ta da wata kima. Ita ce kalmar da ake shiga musulunci. Ka fahimta, la ilaha illallah ce wata halatta maka aurenka. Domin idan kana da aure, daga kayi abin da ya karyata la ilaha illallah, auren ya mutu. Ko ba gane ba? Kana yin ridda, aurenka ya mutu fa. Yanzu wannan matan duka ba zaware ne, tuni sun shiga zawarci, ba sai ka yarda ba. In ka ga sun halitta gare ka, sai ka dawo. Kadiba a ce babanka shine ya fi kowa kuɗi a Nijar, ya rasu, an zo an tara dukiya, za a fara kaso, sai kai ridda, to baka cikin gadon kai. Wannan ƙaryata la ilaha illallah ta rusa kai, baka cikin gadon, mutsiyaci ne kai. Yanzu in ka kai arziki sai ka dawo. Sannan inda za ka ƙaryata la ilaha illallah a nemi ka dawo baka dawo ba, wato an yanke maka hukuncin kisa. In duniya ba a zartar maka shi, sai an zartar maka shi a lahira inda babu mutuwa. Ka za a lahira ka maka hukuncin kisa, to ina za ka? Wani bala'i ne za a maka madadin mutuwa, shi kuma ya fi mutuwan musiba, dan ba ya maka ba za a yi. To ka gane, la ilaha illallah ita ke mai da kafiri ko musulmi. Za ka iya kashe dubban mutane, ka ci dukiyar mutane, ka yi mugun ta'addanci, lokaci guda kana cewa la ilaha illa ka shigo musulunci, wancan kashe-kashe dai Allah ya ba su ladansu, amma dai kai ka tsira. Bai wa ka je lahira Allah ce to tunda kashe mutane kaza ko ka musulunta yanzu sai an yi shari'a. A'a, za a baka irin wani lada, su ce ba su yarda ma, ce nawa ne kuɗin shi wannan biltibuluniya ne, tun da ya kalma shahada ya shiga musulunci, yanzu miliyardar ne, wani dukiyar ku a baku. Sai a ba su lada, a ba su lada, an biya su, kai kuma ka je aljanna sauran lada. Karamar kalma ce la ilaha illallah ce wa take sawa duniyar nan take zama lahiya. Idan da a yau duniya kaf aka waye gari babu mai cewa la ilaha illallah, ba ta kwana ba. Ya za ta kwana da yan iska kai kwa aba mana. To da haka nan shi yasa Allah ke cewa zakur rabbaka fi nafsi.
وذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ka ambaci Ubangijinka cikin ranka tadarru'an, kana mai kankantar da kanka, wa khifatan, kana mai jin tsoron Allah, wa dunar jahari, ba sai ka bayyana ba, min alqawli, daga maganar da kake, ba sai ka bayyana ba, an shi wanda kake yi dan shi, shi ya ji. Imam Ibn Kasir yake cewa wa haka za yustahabbu an yakuna zikir, haka ko daman zikiri ya cancanta a yi shi, la yakuna nida'an wa jaharan baligan, bai kamata bai zamanto kwala kira ne da murya wata ke kaiwa nesa. Sai yake cewa wannan tafsiri da na yi, yake cewa domin dalili na na wannan tafsiri nace haka, saboda hadisai guda biyu da suka zo daga hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Buhari da Muslim ya rawaito, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Yake cewa Abu Musa al-Ash'ari sahabi ne na manzon Allah. Yake cewa mun yi wata tafiya tare da manzon Allah. Dama a ka'idar tahiya, in ana tafiya zikiri ake, wajen hawa ana kabara, wajen gangara ana subhanallah, haka ake tafiyar. To sai mutane suka riƙa wannan zikirin, kowa na yi ana yi nesa nesa. Sai manzo Allah ya nuna musu ba haka ba zai kamata su ya ce ayyuhan nas, Ya ku mutane, irbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa ma kanku, ku ba kanku wahala. Kar ku ba kanku wahala da ɗaga murya haka je murya ka ta shaƙi. Yace innakum la tad'una asamman wala ghaiban. Ai wanda kuke kiran ba kurma ba ne he kun tillaye shi. Wala ga'iban, ba wanda baya nan ba ne bare a ce yana nesa da ku. Ba na nesa ake kwala ma kira ba? Ba kurma mai wanda ya katila ce wani ce ba shi ake kwala ma kira ba? To sai manzo Allah ce to wanda kuke kira shi Allah la da da'una asamman wala ga'iban, ba bebe ba ne wanda bai jin kirki, ba kurma ba ne, sannan ba wanda baya nan ba ne. Yake cewa innahu sami'un qaribun, shi Allah mai ji ne, qaribun kuma makusanci ne gare ku. Aqrabu min ahadikum, Allah ya kowane ɗaya daga cikin kusanci da shi, min unqi rahilatihi, fiye da wuyan taguwar shi. Idan kana bisa raƙumi, ba ƙafarka tana kan wuyan taguwa ban ko shi raƙumin? To kaga wannan wuyan taguwar yana nesa da kai ne? To Allah ya yi shi kusa da kai. To wanda yake kusa da kai kama haka, me buƙata sai ka ɗaga murya? Kuma daga nan ba su ƙara yin zikiri suka ɗaga murya ba.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Allah ke cewa wa iza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka anni game da ni, dan sun tambaye shi ne a qaribur rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi. Allah mahaliccinmu kusa yake da mu, in maza mu roƙe shi mu yi magana da shi irin ta wanda kake ganawa. Idan gani ga alarma muna sirri, ya kamata ku kushi, ya kamata a raka shi a wajen wurin nan. Gani gashi sai in ce mishi kaji kaji kaji, ya ce mini kaji kaji, ko ina ji dan ina kusa da shi ko. Kamata in aka ga aka yi da cewa wane a ɗauki mutumin ya yi metar 40 tsakanin da shi ko. To tambaye da suke, shin Allah kusa da mu yake mu raƙa yin addu'a irin in muna roƙon shi mu raƙa sassauta muryar mu kamar muna ganawa da wani na kusa da mu? An ba idun ko nesa da muke fano nadihi mu rinka kwala kira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ma tambaye, sai Allah ke cewa wa idza sa'alaka ibadi, Allah ya ba da amsa. In bayina suka tambaye ka da ni, nesa nake ko kusa nake, ga amsa, fa inni qaribun, kace ina kusa da su. Ujibu da'awata da'i.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Duk sanda mai kira na ya kira ni ina yi kuma ina amsawa.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Su yi imani da ni su karɓa ma kiran da na musu, zan shiryar da su. Jama'a, a nan abin bai huto ba. A can idan ka koma suratul an'am, Allah ta ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la
إنه لا يحب المعتدين.
Allah ce ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku, ku kira Ubangijinku tadarruan, kuna masu kankantar da kanku. Idan kana magana da mai daraja mai kima sama da kai, yaya magana ka take? Kana yin ta kaman kana yi da budurwarka, kamar kana yi da wani abokinka? Yanzu ka je da shugaban ƙasa an kira ka, ko mun lambar yabo da za a baka, kai waɗanda ma na kyauta ba walahi ba ma. Dan Allah za ka je ka riƙa cewa kai na gidan shugaban ƙasa, wallahi aikin ka yayi kyau. Ya ce to ina gani wannan. Sai wani ya ɗan raba da kawai ɗan gehe ya cinye ka da mari ya ce ko ba ku gana dan na ga baka da kunya. Shi shugaban ƙasa ko magana ba zai maka ba saboda ya san mahaukaci ne. Ana to Allah shugaban mutum kenan, ina ga Allah ku kira shi tadarruan, kuna masu kankantar da kai, wa khifatan, kuna masu boyewa, kuna masu jin tsoron Allah, wa khufiya. Sai ki ce innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai san yan ta'adda da suke wasa da Allah, suka maida zikirin Allah wasa, suka maida zikirin Allah wargi, suka maida zikirin Allah wani abu kamar kana kiran wani. Ba a yin haka. Dan adam ko shi bai san irin wannan, bare Allah mahaliccin mu. Allah ta'ala samu dace. To haka istighfari take da daraja. Duk mutanen da suke cikin wata matsala, inda za su yi wata istighfari sai sun fita.
Ana talauci, istighfar tana maganin talauci. An yi wannan hori ne da ku babu ruwan sama, istighfar tana jayo ruwan sama. A'a, ba ku da ƴaƴa, ka san aihuwa alheri ce. Kyale waɗannan banzaye jahilai suke cewa ba alheri bace. In ka gama ba ku aihuwa a ƙasarku, a garinku ba a yawan aihuwa, to kun taɓa Allah. Amma ga ana duk inda mace uku ta wuce kaga bi da ciki, to akwai ɗan dama dama. Alheri ce. Dan in Allah bai san mutane he ya bar su ki aihuwa, kana tsuha baka da magaji. Wannan bai hanawa wai a ce wani ɗaya cikin su 100 ya zama juya, ba shi yake nihi ba. Al'ummar ta zamanto duka ba ta da yara, kamar yadda Turai take. To wannan alama ce ta hushin Allah. To wai ana samun wannan. Idan hadamomin mutane jardan-jardan suka gagara samar da 'ya'ya na itace, ko 'ya'yan itacen su yi babu wani sun yi arha, idan kuna istighfari Allah zai kawo musu daraja a raka neman su a duniya. Haka idan kana son rayuwarka ta samu nutsuwa, ka samu wadata, hankalinka ya kwanta, ka hi ƙarfin maƙinka, yawaita istighfari. Allah da kanshi yake cewa wa astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumati'ukum mata'an
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba gare shi, zai ji yadda ku daɗi a iya tsawon rayuwar da za ku yi, ba za ku yi rayuwar wahala ba, ba za a riƙa samun ciwuwuka ba, ba za a riƙa samun rigingimu ba, talauci biya riƙa zuwa yana muku barazana ba. Allah duk zai gyara waɗannan abubuwa. Ka san wannan rashin lahiya ma, wane ma kaza, wane ma kaza, wane ma kaza, can ƙasa ban lahiya, can gari ban lahiya, can wane da an san shi mai kuɗi ne ya fara karewa, can ciniki. A'a, duk ku koma ga Allah. Wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan. Yace ila ajalin musamma, har ku mutu ba za ku samu wahala ba. Shine ajalin musamman. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Allah zai ba dukkanin wani ma'abucin yawan istighfari falalar da bai da to zamani. Sai Allah ke cewa yana ba mu labari dangane da wa'azin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ke wa qul astaghfiru.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku, ku yi istighfari, shi mai yawan gafara ne. Me ake an istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ruwan sama idan ana istighfari yake sabka mai albarka, mai huto da shibka mai albarka, ba ruwan kashe gidaje ba. Ya gaba.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل
Wayaj'al lakum jannat.
لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai daɗe ku da dukiyoyi, ba ma dukiya ɗaya ba, dukiyoyi. Wa banina, da 'ya'ya. To kai dan adam an ba da ba kowa ba ne. Ni'imar dan adam ya samu ɗa. Shi yasa wanda bai da ɗa ba abin da yake so heda. Kuma in maƙiyinka babban abin da zai maka ya hana ka ‘ya'ya. Kai ba wai baka da ‘ya'ya ba, a ce sai da ka tsufa ma, ka kai shekara 70 ka samu ‘ya'ya ƙanana, shi ma kashi wani nau'i ne na azaba. In ka ga bai zan ba azaba sai in kai mai arziki.
Wannan gaskiya ne.
Mai arziki ko da shekara ta wani ya samu ‘ya'ya ni'ima ne. Da Allah tashi misalin wani wanda Allah ya kunyata shi ya wahartar da shi, sai mana misali ya ce kuna son ku zama haka? Ay waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samarat. Sai ke cewa walahu dhurriyatun du'afa'u. Eh? Fa asabaha isarun fihi narun fa hataraqat.
فيه نار فاحترقت.
Ga misali Allah yake cewa kana so haka ta same ka? Yake cewa kuna son a ce kun Allah muku arzikin gonakai, yardan iri-iri, mangwaro, ayaba, abarba, gwaiba, lemu, doya, shinkafa, alkama, dabino, duk komi. Bangare ɗaya ana riɗi, ɓangare ɗaya ana gyaɗa, ɓangare ɗaya ana gero, ɓangare ɗaya ana kaza, komai akwai.
Kuma akwai ƙoramu na ruwa a wannan gonar, ba a buƙatar ta samu matsala. Sai kuma a yi katari shi wannan mutumin walahu durriyatun du'afa, yana da yara 'yan ƙanana ƙanana, wani shekara 2 da rabi, wani shekaran shi aka aihi ba a yi ba suna, wani sati 3, su kai kamar su shida, wanda shi in ka ce mushi babu ya san babu, ya ce guda ba shi ita babu, shi bai santa ba ai. To kana da wannan abin, sai Allah tura ma wannan gonar taka wani bala'i ta ƙone, a yi gobara da dukiya kaza ta ƙone, a wayi gari he ƴaƴan ƙanana baka da kocin yau baka na gobe, kukansu kaɗai ya ishe ka, kai kuma tsoho ne baka iya ba ma huta ka nemo. An wulakanta ko ba wulakanta ba? Ashe kaga samun ƴaƴan kana yaro mene ne? Ni mace ko ne wace? Samun ƴaƴan Allah ya wadata kana tsoho mene ne? Nema ce, domin wancan mai arziki inda arzikin bai kare ba, ɗiyan ai ba su ta gayyara ba. Ana magana ne kan ta gayyara. To sai wani mutum ya zo ce muku wai ƴaƴa wai bai kamata ba ku ayu da me ya dogara? Da hasashe irin na ɗan adam. Abin da yake hudin ba ilimi ba ne, jahilci. Abin da yake hangawa, kai ma in ka hange shi ba sai ka je da kai, bai kamata ba sai an je da kai a san wannan. Yanzu kana da kuɗin ka jika 5, ka je kayo cefa ne, ka sayo bahun, ka sayo shinkafarka kilo 4, daga kai he matarka da ɗanka, kilo 1 ishe ko bai ishe ko ba? Amma in ɗanka 10 hawa ya ishe ka? To shi wannan awon ne ya yi tuwon da zai ishi mutum 10 ba shi ne zai ishi mutum biyu ba. To he ke ganin idan da daga kai sai matarka ne da ɗanka ɗaya, to za ka wadata. To shi kuma Allah, ai duk abin da Allah zai yi saɓanin tunaninka ne. Ai wannan a duniyance faɗi ko? Ko aya ja? Ya maka misali da hankali, gonarku da kuke tare da ita a nan babban tafki ko a nan babban tudu ko a sadakaram. Da babanka ne, yanzu ku bakwai ne. Aka raba gonar da da mutum ɗaya ke da ita, kuma cikin ku bakwai ɗin kowane ya ɗa shida. Gonakan sun muku kaɗan, haɗin cikinsu ba zai ishe ku ba. A iya hankalinka wannan abin da ya faɗa haka ne ko ba ka bane? Aya aka ja? Hadisi aka ja? Ilimi aka karanta? Wannan abin yana buƙatar sai ka je lakwal ka san shi. Wanda ya je lakwal ya sayo ya sano wannan abin da shi da mahaukaci bambancin su. Ka je lakwal a banza. Yau na abin sakare ma san shi. To amma abin da bai sani ba, kuma abin da Allah ya gwada a duniya, tsakaninku da Allah ku gaya mini daga Damagaran zuwa Maraɗi, ban so ku yi nisa. Bari in ƙara muku daga da Agadas. Damagaran, Maraɗi, Agadas, ku gaya mini gwamno mai kuɗi a cikin miliyoyin da aka taɓa daga shekara 80 zuwa yanzu. Wani babban mai kuɗi a Damagaran ya fi kowa kuɗi, ko shi ne na biyu, ko shi ne na uku, ko yana cikin masu kuɗin Damagaran, amma gwamno ne. Babu shi. Galiban masu kuɗinmu matansu nawa nawa? Da Allah zan tambaye ku, mun riga Alhaji Abdulaziz ba Allah ji kanshi. Mace ɗaya gare shi? Yana da yaya ko bai? Arzikin shi ya sha baya? Marigayi ha musu kwano. Matan shi nawa? Sun hana shi arziki? Da Allah marigayi bira zangi Allah ji kanshi. Yana da ɗiya ko bayya? Sun cinye arzikin? Da Allah mai martaba sarkin Damagaran da Allah ya ma rasuwa, dan wanda yake rai a ƙyale shi. Har mu zo shi, kafin mu zo kan shi dan ayi misali, ƴaƴan shi nawa? Banda ƴaƴan wanda suka kakansu nawa ne? An taɓa yunwa a gida? Da Allah yanzu nan ka je ka kalli inda gwabro yake, gwabro nawa ne mutsiyaci wanda bai da cewa bai na gobe? Mu nan dan Allah gwada maka in ka ga mara cin yau mara na gobe bai da aure bare da. Duk waɗannan 'yan boko da suke shirman banzan wannan, su ba su taɓa samun kuɗin da ya iya ciyar da su sai suka shiga sata. Idan da za a ba su kuɗin aikinsu tsantsa, na rantsi da Allah da ko gidan kansu ba su.
To kaga kenan idan ka auna da can, mu ma auna maka duk masu kuɗin Nijar suna da 'ya'ya, kuma 'ya'yan suka sa suka samu masu kuɗin. Kuma duk mutsiyatan Nijar to wanda bai ɗani. E mana awo ka gani, duk mutsiyacin Nijar bai da kowa. Allah sa mu gani. Shi yasa istighfar ya kawo 'ya'ya, 'ya'ya arziki ne. Allah shiga ni da mu. Allah sa mu dace. Idan muka dawo nan, me Allah ke cewa?
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Wallahu, Allah ya alam mutaqallabakum, ya san majuyarku, wannan matabbatarku, wa masawakum, da makomarku. A nan duniya Allah ya san halin da za ku shiga, na inda za ku koma da inda kuka fito. Allah ya sani, ya san me kuke ciki da rana, ya san me kuke ciki da dare, ya san me kuke ciki a duniya, ya san me kuke ciki in kun je kaburran. Sai Allah ke cewa:
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Allah ke ba mu labari dangane da mutane da suke guri he abin ya zo kuma su gaza. Waya ƙulin ladina amanu, masu imani sun sha cewa suna tambaya, laula dan me nuzzilat suratun, a sassabkar da wata sura mana. Me yasa ba a sabkar da wata sura ba? Me suke ni da sura? Wata doka da za ta ba su umarnin yin yaƙi. Lokacin ana zaman Makka, ana cewa mutane su yi ta ibadodi, su yi ta sallah, suna ba da zakka, suna zumunci, su ci gaba da bautawa Allah, lokaci bai yi ba. Sai mutane suke cewa wai dan me za a cewa ba za a je a yaƙi ba, a ba da izinin yin yaƙi mana, ai wani abin da renin da aka mu ya ishe mu haka, mu a ba mu izini kawai mu yaƙi. Allah ya ce manzo Allah ka ce su yi haƙuri. Kamar yadda a wata aya ke cewa alam tara alladhina qila lahum kufu aydiyakum, kayi mamaki zuwa ga wanda ake ce musu ku kame hannuwan ku bar neman yaƙi, wa aqimus salata, ku dai ku je ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Kulli in suka tambaya a ba mu dama mu rama, ya ce ai ku haƙuri, akwai lokaci. Falamma kutiba alaihimul qitalu, sanda aka wajabta musu yaƙi, shine a nan fa idza unzilat suratun, sanda aka sabkar da wata sura muhkamatun, wanda ita hukuncinta bai ɗaukan wata shibiha, zahiran umarni a je a yaƙi ne. Kamar misali qudil ladina
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Allah ya yi izini ga waɗanda aka yaƙe su aka zalunce su je su yi yaƙi. Kana ce ba gane ba? Ya ayyuhan nabi hardil mu'mini alal qital, kana ce ba gane ba? Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi, kana ce ba gane ba? Ah, kutiba alaikumul qitalu, kana ce ba gane ba?
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
An wajabta muku yaƙi, an farlanta muku yaƙi, ka ce ba gane ba? Me ake nihi da farlantawa? Wannan muhkamatin wa dhukira fiha alqitalu, a cikin kuma waɗannan ayoyin da suke muhkamai an ambaci umarnin yin yaƙi. Ra'aita alladhina fi qulubihim maradun, sai kaga masu ciwon munafuci da ciwon shakka da ciwon san duniya, yanzuruna ilaika, suna maka irin wani kallo da ake karanta ayoyin, nazar al-magashi alaihi min al-maut, kamar mutumin da ka jayo shi ka kashi kawai inda za a bindige shi, kamar dai ka jayo shi ne za a yanka shi an daddaure shi. Irin wannan kallon da wanda kake jayawa za a yanka, to haka yake maka. Hankalinsa ya tashi. Shine ana yake cewa idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, sai ga wani ɓangare daga cikin musulmin da da a giya suke watan a zo a yaki, yanzu da aka ce ayin kuma suna tsoron mutane, ka khashiyatillah, kamar yadda ake tsoron Allah, aw ashadda khashiya, kai tsoron ma take ma mutane sun yi tsoron mutane da Allah. Hankalinsu ya tashi. Wa qalu, sai ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula katabta alaina qital, ya Allah dan mi aka wajabta mana yaki, Laula akhartana, ina ma a jinkirta mana, ila ajalin qaribin, har zuwa ga wani lokaci nan gaba dai amma yi har mu ƙara ƙarfi. Wai sai Allah ce a mata'ud duniya qalil, ita fa rayuwar duniya alkaɗanci. In ma bai yaƙin ba daɗi ba za ta yi, in ma da yaƙin ba daɗi ba za ta yi. Shi ka gane wahala a duniya, ka shirya ta kawai, ko ta banza ko ta kirki, ko mai lada ko marar lada, wallahi ka wahala. Ƙarya ne sai ka wahala. Don haka Allah ya yi duniyar daman gida ne na wahala. Idan ka samu kuɗi dewa nan bala'i yake, tambayi masu kuɗi. Sai yanzu mai kuɗi kai tun 10 sai ka shiga ɗaki kai kwanci. Shi mai kuɗi yana jira wane zai taho, wane ya ce zai bugo waya bai bugo ba, sai kai ƙarfe 3 an kawo su kuɗi ana lissafawa, domin in ba a lissafawa ba gaban wanda suka kawo za su yi zamba. Kuma su kuɗin da yawa ne, wajen mai LA ne na jika goma goma, sai an lissafa su. Shi biya ya barci. Ana tsaka wanda sahin wani zai buga, zai bugo ranka, alhaji muna ya gaji, alhamdulillah, wato mota ta karce kwanta a wajen kaza, amma waye tun tsaye da ta an ce sai an wannan, he ya ba da umarnin ya za a yi, wata mota tayonta sun fashe, wasu ta faɗi. Wannan labarin kaɗai ya shi jaraba, sai ya kwana bai barci. In mai mulki ne, in za a wurin matashi, in mata za ta zo ta nemi audience, bai jin daɗi. Talaka ne yake jin daɗi, ya yi kwancin shi a titi, ya yi barci, ya tashi, ka faɗa shi, ka faɗa jaraba. Wai wani ke cewa, wani ne ke cewa kai ƙasan da zaman lafiya take. Aka ce eh, ya ce an ce wai mutane in suka tashi ga sun yi gida sun sa kyaure, an ɗauki kare, an ɗauki mai gadi. Ce ni wallahi gidana tuhaniya ce nake karawa ban da wani, kuma ɗakin daga ka leƙa ɗaki hake ina nan kusa. Sai wani ce to kake niyin wani ya leƙa ka da kibiya ka halbe shi ka caje shi ko? Ya ce ba irin ka ba suke nema. Ya ce ka bari in kai kuɗi ka ga kare wannan ƙofar bari. Ya ce yanzu baka da ko anini, wane ne zai je faɗa matsiyacin ƙato kawai ƙasarin ƙaton ya kashe shi a wahi? Wai wani ne ina irin makiya suka zo suka faɗa gonar shi. To da gonar shi in ya tattara kayan ma ba ta yi mota uku. Shi kuma da wannan iska ne dan tauri ne. Aka ce wani dabbobi a gonarka. Ya ce gonar tawa? Aka ce gonar tawa? Aka ce eh. Ya ce alhamdulillah. Aka ce a'a, ka ba a hankali. Ya ce a'a, ni mara akwai na ba hankali, shi ne ba akwai na ba hankali. Ya kira wani ce kai ku zo. Da aka ce to kun ga ni masu shanun ne zan fara, ku kuma shanun za ku kora mini. So nake ina kishin su, mu mun yi arewa ku kun yi gusu. Su ba na bar su ba su kalli kusun, in na fara kishin su muka yi arewa sai mun kusa kai bakin birki, ku kuma ku nihi mai gatar da tar da ku. Ya ce in dai mai arziki ya daina kai shi ya waɗa matsiyaci ya gane ya ko wata. Ba to ba a faɗi talaka. Allah za mu dace. Da haka suke jin tsoron, ina ce a bar su zuwa Allah ce rayuwar duniya kaɗan ce. Wal akhiratu, gidan lahira, khairun, shi ne alkhairi liman ittaqa, ga wanda ji tsoron Allah. Wala yuzlamuna fatila, Allah baya zaluntar mutane ko da fatil, wani dan yana take yaɓe bayan dan dabino, ko irin wannan Allah bai zaluntar ka. Sai Allah ke cewa fa aula lahum, kuma da'a abin da ya cancanta ga mutane ya hi dacewa da su in aka ba su umarni, an yasma'u wa yadi'una, su saurara su yi da'a, shi ya hi dacewa da su, ba jayayya ba, ba neman gyara ba. Allah ce a yi a yi, Allah ce a bari a bari. Wani shine abin da ya dacewa da ɗan adam. Sai Allah ke cewa
طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Da'atun wa qaulun ma'ruf, da'a ga Allah ita dace, wa qaulun ma'ruf, da magana kyakkyawa. Fa idza azama al'amru, idan aka yi niyyar yin wani al'amari, aka ba da wani umarni na shari'a, na yaƙi ne ko ba yaƙi ba, falau sadaqullaha, idan da mutane sun gaskantar da Allah, Ay akhlasu lahu niyya, suka tsarkake niyya ga Allah, suka karɓa abin, lakana khairan lahum, da haka din ya yi masa alkhairi. Ba gaba Annabi Musa da Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama? Allah bai sani ba ne? Yana so ya ji daga bakin shi, ya ce qala hiya asaya.
قال هي عصاي أتوكل عليها
Atawakkau. Atawakkau.
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Yake cewa sanda ta ce. Ya ba da amsa kawai ba da ba? Sai ce atawakkau alaiha, ina dogara ta. Wa tambaye shi? Nan ba a tambaye shi ba, saboda daɗin magana ta Allah bai so ta ƙare. Wa hushi biha ala ganami, kuma ina kakkaɓo ma dabbobi na ‘ya'yan itace. Kaga da ciki bai cikin tambaye ko? In kuma ka ɗauka cikin tambaye, kama an tambaye me a hannunka kuma me kake da shi, ya ba da amsa. Ya ce waliya fiha ma'arib ukhra, ina ma da ma'arib, wasu buƙatu na daban ban da wanda na faɗa. Sai me Allah ce mishi?
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah ce to ya Musa, jefar da sandai, tana da amfani wurinka. Ai kaga yadda aka ji amfaninta. Sai Allah ce to jefar da ita, ni kun bar da san ganin ka da ita. Inda kai ne me zaka ce? To Allah, wannan sandar da ce an haƙura an bar mu ko? Sai Musa me yayi? Fa alqaha.
فألقيها فإذا هي حية تسعى.
Musa bai damu da abin da take mishi ba, tunda Allah ya ce a jefar da ita, ya kuma ji amfaninta, to ya jefar da ita ta yi amfanin da yake da ita, sai jefar da ita. Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai gashi nan take ta koma wani katan maciji tana gudu. Gudun da take, maciji mai irin wannan girman bai kamata yi ba, shi ma abin mamaki ne. Sai aka yi mi? Qala khudha.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Sai Allah ce mishi ya Musa, khudha, wannan macijiyai da take baka tsoro. Bayan a wata aya ya ce walla mudbiran wala yu'aqib, ya juya baya yana gudu bai tsaya ba. Allah ce ya Musa aqbil, juyo gabana, mandanni ba sa jin tsoro. Tsoro ne irin na ɗabi'a. Dan kuma wannan kar ka ɗauka wani abu ne, ko yanzu nan aka saki maciji roba biladi ba wanda bai zaza ba cikin gurin duka, he mun zabura cakura kai wani wasa ne ku tsaya, amma gamin farko he ka zabura. Haka ne shi wani ba kan mutum da irin wannan tsoron na ɗabi'a. Sai aka ce juye juye, aka ce khudhu haka mata wala takhaf, kar ka ji tsoro. Sai kuma ya kama ta din, sai ta dawo sandai. A nan za ka gane tsantsabbin umarnin Allah da annabawa suke. I yayi abin da yake daban tsoro kuma i yayi. Kai ai kowa san maciji, kamo maciji hadari ne ko ba hadari ba ne? Baka je wani mutum yana so ya nuna maka talauci, ya yi tsanni ya ce ni yanzu kamar na kama maciji niki. To yana nuna maka cewa ba ƙaramin kuɗi muke so. Wani kuma ya ce ni yanzu idan da zan ga maciji da lodin yan jika goma goma a wutsiye shi, ka sanan ne ba ta ba ko? Ya ce to ni da shi zai shiga rami, ko ya shiga ramin ba kuɗin ko kuma ya shiga ramin da kuɗin, ni ban ne dan muke su zani dan da ka tsanin san kuɗin shi ko. Ashe kaga haɗari ne, amma me aka yi? Kama ta yi. Minti 2. Shi yasa in annaba Allah ya ce ku yi, nan take suke, in ya ce ku bari, nan take suke bari. Annabi Ibrahim, Allah ya ce yanka ɗanka. Ɗan Annabi Ibrahim ya ce mishi ya kai ɗana, na yi maholki irin namu na annaba, na samu an ce in yanka ka, me ka gani? Ya ce ya abatu fa almatumar, ya baba aikata umarnin da aka baka. Da Allah kai yanzu a duk duniya waye za a cewa kai ya ka yaro kana ɗan shekara kamar 18, sabon matashi, a ce haka an tashi lafiya lafiya, da in an yi makari 9 zan yanka ka na sai wajen 8, amma je ka dawo ina jira ka, kar ka wuce 9 saura kwata. Ya dawo. Kai nan kai ne baban kai baka shahada ce an ce in yanka ta baba kuma haka ka tashi. Amma shi annabin ta kai tsaye.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ka gane sanda Annabi Yunus alaihi salatu wasalam ƙuri'a ta faɗa kan shi za a jefa shi ruwa, ko ɗarɗar bai faɗa ruwa. Ya shaka su. Ruwa ba haɗari ba ne, teku. Amma faɗa saboda umarnin Allah ne. Sanda manzon Allah aka ce ya fito ga masu kisan shi a ƙofar gida, kowanne da makamin kashe shi, amma ya fito ya bi gabansu cikinsu, Allah ce wata ka bi cikinsu. In kai ne baka fito. Billahi lazi 'yan sanda ba su gewaye gidanka kowanne da bindiga, kai ake nema, halbe ka ne za a yi, a ce maka to binin ratsa ba su ganka ba. Sai a zaka a dai ka hantare a fara rami din. Haka ne ko haka ne? To shi su annabawa suna da suka ga Allah. Da haka in Allah ya ce a yi ɗa'atun ma'aruf, ɗa'atun wa ƙaunin ma'aruf. Fa idza azama al'amru falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Inda za a gaskanta Allah shine alheri. Allah ya ce a bari, a bari. Allah ya ce a yi, a yi. Shine alherin duniya, shine alherin lahira, shine ribar duniya. Ba wata riba da duniya take in baka ba. Wallahi babu wanda a duniya yayi kasuwa ya ci riba sai wanda ya bi Allah. Idan ka zama kai kai kowa kuɗi, na rantsi da Allah ba riba ba ce kaci, sai in kai ibada da wannan kuɗin. Dan gabanka Allah bai bari sai ka mutu. In ya ga dama sai ya barka ka tsufa, ɗiyanka su karɓe kuɗin. In za ka yi kyauta he sun sani, in za ka ba da he sun sani, ba su suka nemo su ba. Kuma ba ka yi ba aure, su ce kar ka yi. Dan in suka lissahi ka da gida 200 a garin nan, in kai aure ba ta aihu ba, ka mutu aka raba so 80, gida 200 aka raba gida takwas, tana da gida 16 da wani kai. Wannan abin ya sai da ka. Yanzu dukiya ka ce wani yake maka hukunci da ita, ba ka mutu ba. Sarki ne kai, idan ka tsufa ɗanka biya maradi shi yake maka hukunci. In za ka yi abin ka tambaye su, duk darajarka sai sun baka izini, in ba su baka ba zai yi ba. Kaga ba ribar duniya kama Allah da'a shine wayewa, shine sanin me kake yi, kama Allah biyayya. Allah baka arziki, i biyayya ga Allah. Allah baka mulki, i biyayya ga Allah. Allah baka wata dama, i biyayya ga Allah. Allah baka ilimi, i biyayya ga Allah. Shi waɗannan abubuwan in kai wasa da su duka za su ƙare. A wayi gari baka iya komi, kuma ka riƙa tunanin jiya a banza. Ita kuma tana jiya ba ta dawo da jiya, ta wuce. Allah ta'ala samu dace. Ana ya kamata mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.